Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Technology a Yau. To kamar yadda kuke gani a hoto da kuma sunan wannan bidiyo, kamar yadda ka gani ka shigo, to za mu nuna maka yadda za ka yi amfani ne da datan wani a wayarka. Misali, kana amfani da wayanka sai data ya ƙare maka, kuma ga abokinka a gefenka wanda ba tare da sai ka tashi ka je ka nemi data ba, ko kuma ka je ka sai kati ka sa ka sai data ba, to wanda za ka iya kammala abin da kake yi a wannan lokacin nan da datan wayan abokinka. To kai tsaye za mu shiga yanda za mu nuna maka za ka yi amfani da wannan abu. Abu na farko da za ka yi a wayarka wanda babu data ɗin, kaga za ka jawo labulen saman wayan haka. To akwai wani waje, kaga wannan waje WiFi ɗin, kaga bari in kwatanta maka shi. In ka jawo labulen wannan waje da kake ganin WiFi ɗin, kaga wannan waje da kake ganin an rubuta WiFi gashi nan a saman nan, to sai kaga sai ka buɗe wannan wajen nan. A misali zan nuna maka shi yanda za ka fahimce shi. Kaga wannan waje da aka rubuta WiFi, sai ka buɗe shi. In ka buɗe shi, to sai ka riƙe shi haka. In ka riƙe shi zai shiga ma ciki. To zai yi searching, zai na dubawa wayan da yake an buɗe wannan abu da kake so a yi amfani da shi. Shi kuma wayan abokin naka in ka karɓe shi, shi ma za ka buɗe wannan, shi kuma za ka buɗe hotspot ne. Akwai abin da ake ce mashi hotspot. To wannan abun za ka fara buɗewa a wayan abokin naka. Kaga wannan za ka iya dawowa baya.
Sannan kada ka manta ɗan uwa, in farkon shigowanka kenan, da ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin daga zarar mun ɗaura sabon bidiyo to nan gaba nan take YouTube za ta sanar da kai.
Kaga shi kuma wayan abokin naka in ka ɗauko shi, kaga kamar wannan waya da na ɗauko, wannan shine wayar nawa wanda za mu yi amfani da datan da yake jikin shi ne. To kaga in ka ɗauko shi haka, za ka jawo saman nashi shi ma, kaga za ka jawo labulen nan. To shi kuma abin da za ka buɗe ba WiFi ba ne, wannan hotspot ɗin. Wannan waje da kake gani hotspot, sai ka taɓa shi. Kaga kamar yadda kake gani na taɓa na buɗe. To daga zarar ka buɗe wannan hotspot ɗin a wayan abokinka, to za ka dawo ka riƙe wajen WiFi nan naka haka. In ka riƙe, kaga ya ciro sunan wayan kenan, ka gani. To sai ka taɓa kanshi haka. To in ka taɓa kanshi zai nema maka password. To kamar mene password ɗin? To sai ka tambayi abokinka ya faɗa maka. To in kuma bai faɗa maka ba amma ya baka dama ka yi amfani, za ka iya nemowa ba tare da ka tambaye shi ba. Sai ka riƙe kan hotspot ɗin wayan naka haka, wayan abokin naka. Kaga in ka riƙe kan hotspot ɗin wayan, to za ka gani gashi nan an rubuta WiFi device connecting ɗin nan. Kamar yadda kake gani haka. To sai ka shige shi. In ka shige shi, to za ka ga hotspot password a rubuce. Gashi nan wannan waje kenan da kake gani, wannan waje da na taɓa kenan. To sai ka shige shi haka. In ka shige shi, gashi nan da yake wayana ne, gashi nan na rubuta abokina lamba 1. To kaga sai ka rubuta a nan abokina haka. Kaga haka, abokina lamba 1. To ta yaya ne za ka gane rubutun naka ya yi daidai ko bai yi ba? To za ka taɓa wannan alaman idon wannan kenan, kaga zai nuno maka abokina lamba 1. In kuma a wani waya ne, a ƙasa zai nuna maka show password a ƙasan inda aka rubuta, misali kamar advanced options ɗin nan, za ka ga ya rubuta maka show password. So sai ka taɓa shi, zai nuna maka ka sa daidai. In ka sa, to sai ka taɓa connection ɗin nan, ka gani ba? Yanzu kenan zai yi connecting ne. Kaga ya rubuta authenticating, kaga connecting. To yanzu zai yi connecting kenan, zai haɗa. Shi kuma wannan waya shi kenan, kaga sai ka bar shi haka. Ka gani, kaga yayi save, ya riga da ya haɗu. To kaga yanzu misali sai ka fito. Yanzu tun da ya riga da ya haɗu, misali sai ka shigo wannan naka WhatsApp ɗinka haka. To bari in nemo lambar nawa. Ka gani ba, abubuwa sai shigowa suke. Kaga misali gashi nan na nemo lambar wayan nawa. Ka gani, sai in rubuta salam. Misali kaga sai in rubuta assalam a WhatsApp, kaga sai in tura. To da yake ba network ɗin babu daɗi, shi yasa abin kana ganin shi baya sauri haka. To kaga sai in rubuta assalam haka in tura shi kamar yadda kake gani. To ka gani yanzu da yake ya riga da ya haɗu, kaga har mun tura salam ya tafi. Misali kawai dai zan yi rubutu ne da haka in tura. Ka gani duk abin da ka tura haka zai tafi. Ka gani? To shi ma wayan abokin naka. To kaga shi ma ɗayan wayan misali kaga sai ka shigo. Kaga shi ma duk inda ka shiga za ka iya yin komi da shi.
Ka gani? Ko bayan WhatsApp ɗin ma, ko ma me abin da zaka iya amfani dai da network ka zaka iya shiga ka yi. Misali, kaga bari mu shiga wannan. Kaga misali, bari mu nemo Chrome browser shi. To in dai har ka haɗa wannan abun kan ko me zaka iya shiga, kowane kalan application wanda dai yake amfani da data, wannan zaka iya shiga ka yi ko ma mene abin da kake so da shi. Kaga kamar misali nan mun shigo wannan, mun shigo Opera. Kamar mu ce technology, kamar mu ce technology a yau, misali sunan tashar namu kenan. Kaga mu ce technology a yau, ba rubuta shi daidai ba. Kamar mu ce technology, kamar yadda kake gani, technology a yau. Ka gani yanzu wannan da data na yake amfani, ka gani ba? Ka gani dai duk abin da yake dai dangantaka da wannan technology ɗin nan, gashi nan kowanne zai ciro maka shi. Ka gani, ka gani duk abin da ka shiga dai, abin da ya danganci browsing ko wani abu da yake za ka yi amfani da shi ne da network, to wannan abin zai shiga ya ma aiki. To muna godiya da bibiyan mu. Kaga sako sai saƙonni sai shigowa suke yi, masha Allah. To kaga muna godiya da bibiyan mu. To sannan in farkon shigowanka kenan, ka daure ka mana subscribe. To kaga wannan reply ɗin da nake kenan, ka gani ba? Yanzu kuma zan iya maida wani rubutun har yanzu kamar yadda kake gani. Ka gani ya riga da ya tafi. To muna godiya da bibiyan mu da kake yi. To sai a mana subscribe in farkon shigowanka kenan. In kuma dama kana tare da mu, sai ka yi ƙoƙari ka mana sharing na bidiyon mu domin wasu ma su gani su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.